To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda na ƙasar Nijar, ɗaya daga cikin wanda suka kai mummunan hari a ƙasar Mali, ya ɗauki alƙawarin za su kama shugabanni uku, ɗaya shugaban ƙasar Nijar, ɗaya kuma na Mali, ɗaya shugaban ƙasar Burkina Faso. Kamar dai yadda ya bayyana cikin wannan faifan bidiyo, ya ce waɗannan shugabanni uku sun ci amanar talakawa. Don haka su kuma ba za su yarda da cin wannan amana ba. Inda ya ce duk wannan jita-jita da ake yaɗawa baccin an yi ma Bazoum juyin mulki, inda ake yawan faɗa cewar yana nan cikin ƙoshin lafiya. Inda ya ce shi wannan kalmar ba su yarda da ita ba, domin su dai ba su gani ba. Abin da zai baka mamaki, tun da aka ce an yi juyin mulki a ƙasar Nijar, buzaye 'yan uwan tsohon hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum suke fitowa suke maida martani, sannan kuma suke ƙoƙarin su tabbatar da cewar sun yaƙi ƙasar Nijar. Wanda kuma shi juyin mulki irin wannan dama an riga an saba yin sa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma ko shi yanzu Janaral Tchiani da ke kan wannan mulki da sauran ƙasashen da aka yi juyin mulki, su ma ba su ƙarfin a musu juyin mulki ba. Kamar yadda suka sa ƙarfi suka ƙwata, su ma za a iya sa ƙarfi a ƙwata. Duk da dai shi mafi yawanci shi juyin mulki lalle akan kira shi da cin amana ne. Kuma mafi yawanci duk wanda zai juyin mulki za ka ga lalle na kusa da shugaban ƙasa ne. To lalle shi yake yin juyin mulki ka ga ya samu nasara. Duk wanda yake da nesa da shugaban ƙasa, za ka ga ko da ya shirya juyin mulki wani lokaci bai cika samun nasara ba. Domin ko su wanda suka zo su juyin mulki a Najeriya, lalle suna nesa da shugaban ƙasa, kuma suka shirya za su yi wannan juyin mulki. To amma kuma a ƙarshe lalle ba su samu nasara ba, inda gaba ɗayansu aka kama su. Banda su kuma akwai fararen hula wanda ake zargin a wannan lokaci suna daga cikin wanda suka goyi bayan su akan a juyin mulki a ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma dukkaninsu yanzu haka suna hannun hukuma, wanda ana nan ana ci gaba da bincike. Wanda ni na tabbatar yanzu ko da ba hukunta su a cikin wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu ba, a ƙarshe ko da an kafa sabuwar gwamnati ne za a hukunta su. Kun san ita shari'a yadda take kasancewa, za ka ga an fara yin ta a mulkin wane, a ƙarshe sai ka ga ba a kammala wannan shari'ar ba har ya sauka. To kuma in ya sauka sai a ci gaba da yin ta, tunda abu ne na gwamnati, abu ne na rubutu, wanda sai ka ga a yi rubutu sama da shekaru 1000, amma kuma wannan rubutun zai ci gaba da amfani. Yanzu ka duba ka gani a ƙasar nan tamu Najeriya, saboda irin wannan hare-hare da ake kawowa na 'yan ta'adda, akwai jihohi da dama wanda yanzu duk an soke, an hana sana'ar acaɓa, wanda kuma wayannan matasa dubunnai ne wanda suke neman abinci da wayannan sana'a. Kuma da aka soke wannan sana'a, inda adalci ake so, kaga sai a nema musu wani aiki da za su koma su ci gaba da yin sa. To amma kuma dukkan wayannan matasa babu wanda aka nema ma aikin yi. Haka ko da wani lokaci jami'an tsaro suke kama mutane suna dukan su. Wanda kuma abin da ke ƙara ba mutane mamaki, gashi dai mulkin da ake ba mulkin soja ne ba, mulki ne na demokaradiyya. Kuma sannan 'yan ta'addan nan da suke aika-aika, lalle an san su, an san kuma inda za a kamo su. To amma kuma zaka ga su da yake albarkacin sa da bindiga, babu wanda ya isa ya taɓa su. Kuma mu a ƙasar nan tamu Najeriya, ɗan ta'adda ya fi talaka gata. Domin abin da yasa na ce muku haka shine, yau ɗan ta'adda yana da ikon ya je ya kashe mutum 200, 300, kuma zaka ga ya kashe sannan ya ɗibo su ya kai su daji. Kuma jami'an tsaronmu suna ji suna gani, a yi ciniki a ce a bada miliyan 10, a ɗauki wannan kuɗin a kai ba tare da wani matsala ba, kuma shikenan ɗan ta'addan nan ya ci banza. To amma abin da ke ba 'yan ƙasa mamaki shine, yau sai ka ga direban mota ya yi haɗari a bisa kuskure, ya kashe mutum biyu ko mutum uku ko kuma ma mutum ɗaya, amma haka za ka ga jami'an 'yan sanda sun kama shi, sannan wannan motar ita ma an ɗauke ta an kai ta ofis ɗinsu an aje ƙiri da muzu, a rubuta cewar ka kisan kai, a kai ka gidan yari. Sanadiyar wannan haɗari da aka yi sai ka shekara 10, ko kuma wani ma a ƙarshe an yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya, don fa an yi haɗari an samu kuskure. Wanda kuma haɗarin ka ƙaddara inda a ce kamar yanzu 'yan sanda ne suka yi shi, ko kuma sojoji ne suka yi shi, ko.
Ko kuma wasu masu iko a cikin gwamnati, ba abin da za a yi, shikenan za a ce wannan kuskure ne, haka dole talakawa za su haƙura saboda su ba su da ikon hukunci a hannunsu. To amma kuma kai idan talaka ne kai ka samu irin wannan kuskuren, sai ka ga an kama ka a ce lallai ka yi ɓarna, kuma ba za a taɓa yarda da kuskuren ka ba. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kuna gani an sha kai hare-hare a kashe dubbannin jama'a, sannan kuma ka ga rundunar sojojin sama ko na ƙasa sun tura jami'anta domin a je a yaƙi wannan 'yan ta'adda. Maimakon a je a yaƙe su, sai ka ga an kama talakawa an ƙara kashewa. Sai kuma ka ji rundunar sojoji ta fito ta nuna cewa wannan abin da aka yi kuskure ne, sannan ko ba za ta taɓa ɗaukar wani mataki akan jami'in soja ba. Wannan mu kuma da talaka ne zai samu wani kuskure da daidai da dutse ya ɗauka ya jifa ya samu soja ya fasa mai kai, to ni na tabbatar soja ɗaya ka jefa, amma sanadiyar wannan abin da kai mishi sai mutum 1000 su shiga bala'i a cikin wannan anguwa. Abin da ke faruwa kenan. To irin wannan son zuciyar lallai idan ba shine shugabannin ƙasa suka gyara ba, tun daga mulkin soja har mulki na farar hula, to lallai ba za a taɓa daina samun matsala ba, domin yana daga cikin abin da ke kawo wannan matsaloli na 'yan ta'adda. Tun da dama shi kanshi Bazoum tun yana kan mulki lallai aka samu hare-hare na 'yan ta'adda da dama, wanda kuma shi Janar Tchiani yana daga cikin abin da ya duba kenan, yake ganin cewar lallai in ya karɓi wannan mulki kila zai iya maganin waɗannan matsaloli. To amma har yanzu matsalolin lallai ba a yi maganin su ba, matsalolin ma kullum suna ci gaba da ƙaruwa ne, ba wai suna raguwa ne ba. Abin da ke faruwa kenan, tun da yanzu waɗannan 'yan tada ƙayar baya sun kai wannan harin a Mali, gashi dai sun je sun ji kunya. To amma ya kamata a ce sun haƙura, to amma kuma ba su haƙura ba. Yau su fito su saki bidiyo su ce za su kai hari, gobe su saki bidiyo su ce za su kai hari, ko haka suke fitowa sa ta ƙara tada hankalin jama'a. Wannan kuna ganin sai dai haka ma shugaban ƙasar Burkina Faso ya fito kuru-kuru cikin satin nan ya ce in Allah ya so yarda yanzu zai ƙara ɗaukar sababbin sojoji aƙalla kimanin mutum 100,000, domin su irin wannan 'yan ta'addan da suke fitowa ko da wani lokaci suke mutane barazana a kafafen sada zumunta, lallai a ɗauki mataki a kansu. Wanda a shekarun baya lokacin da babu wannan kafafen sada zumunta, ba wani mutum da ya isa ya fito ce zai ma gwamnati barazana. Dole dama inda kake dama ka shiga magana gidan jarida ne ko gidan rediyo ko gidan talabijin, su kuma lallai ba su taɓa barin mutum ya fito irin wannan katobara ba. In kuma ka kuskura ka bari a gidan rediyon ka ko gidan jaridar ka aka zo aka irin wannan katobara, tuni jami'an 'yan sanda ko soja za su iya zuwa su kama ka a kulle kuma gidan rediyon. To amma yanzu kafafen sada zumunta su babu ruwansu, duk irin bidiyon da ka ga dama ka fito ka faɗi ra'ayinka. Shi yasa ake cewa dama kafafe na sada zumunta. To amma mafi yawanci yanzu ba sada zumunta ake yi ba, mafi yawanci yanzu wasu sun ɗauke su kafafe ne wanda za su dinga aika saƙonni marasa kyau kuma wanda zai tada hankalin jama'a. Domin yanzu wani ɗan ta'adda lallai su jami'an tsaro inda a ce lallai sun niyya za a iya tracking ɗinsa duka a ƙasar da yake, kuma za a iya zuwa a kamo shi a hukunta shi. To sai dai matsalan tunda an ce san lallai sa da bama-bamai sannan sa da bindigu, to yana daga cikin dalilin da yasa za a ga za a ji tsoron inda suke a ji a kamo su, ko da an san gurin da suke ana ji ana gani za a ƙyale su. Amma kuma duk lokacin da suka zo sai kaddamar da zaɓen hari, to a ƙarshe za a ga sojoji sun tunkare su, an kama wanda za a kama, sannan kuma an kashe wanda za a kashe. Domin dai wannan ɗan ta'addan tunda aka ce yanzu an kai hari a ƙasar Mali kwanan nan, ya fito sake sakin bidiyo kala daban-daban wanda yake barazanar cewa lalle za su shigo Nijar, sannan kuma za su kama General Tchiani, wanda kuma yanzu duka ma wannan shugabannin ƙasa akwai ce dukkaninsu za su kama su hukunta su, tunda suna tarin su duka babu wanda ya fi ƙarfin doka, inda ce dukkaninsu abin da suke lallai ya sa ma doka, don haka su kuma ba su iya bari ba, dole sai sun tabbatar sun hukunta su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Bon, salam alaikum les Nigériens. Je vous salue, tous les Nigériens. Ina gaida ku. To, kamar yadda kuka sani, ina maganan ga kan wanga ƙungiyar tamu na MPLG nan. To, ina gaidan ku ɗaya bayan ɗaya. Amma ban da waɗannan 'yan kidnapping kin nan. 'Yan kidnapping kin nan bana gaidan su. Waɗannan 'yan kidnapping kin nan kwanan nan ai na san zan kamo su. Insha Allah za mu kamo su. Wai, Nigeria, ina gaida ku. Ni bai bani da matsala da Nigerian duka. Ni bayani na baya shafi kowa banda waɗannan 'yan kidnapping nan. Waɗannan 'yan kidnapping ɗin nan na sani su suna cutar da ƙasarmu, suna cutar da al'ummarmu. Shi ya sa muka buɗe ƙungiyar tamu na MPLG. Saboda busa so Ci gaban Nijar, saboda bisa so Nijar ya ci gaba, saboda suna sa Nijar ya yi ta ja baya. Shi ya sa ƙungiyar tamun nan muka buɗe shi na MPLJ nan. Ƙungiyar tamun nan yanda baya son al'ummar Nijar su cutu, yanda yana son al'umman, yanda yake son lafiyan al'ummar Nijar, yanda yake so zaman lafiya ƙasarmu Nijar. To, wanga Tchiani kenan shi da Muhammadu Yusufu suka taru suka yi enclave a Bazoum. Yanzu Bazoum kin nan ko an kashe shi ko an cinye shi, ba san ba har abada inda yake. Suna cewa wai yana zaune a gidan shi, sun zaide shi a gidan shi, yana zaune lahiyan shi lau. Wangan mu ba mu sani ba, ai ba mu gani ba. To wai Nigerian, wai ma in gaya muku. Ku ya ne wai buka gani Niger yana ta jan baya, Niger yana, wannan mutanen da suka shiga Niger suna cutar da Niger, bisa son cin gaban Niger. Wanga abun ku kuna gane ko ba ku gane ba, ya ne ku wanga? Ina ji sauran duka sun gane, amma ba su da ra'ayi kan ga wanga magana. To, ina ji gaban na asirin su duka zai tono. Wanga 'yan kidnapping kidin nan, Tchiani da Muhammadu Yusufu, asirin ku ya tono nan gaba. Wanga ƙungiyar tamun nan, insha Allah kwanan nan zai shigo, insha Allah za mu kamo ku. In kuma kuka yi sa kun gudu ai. In kuka gudu ma ina gani bu ma ganin lafiyanku. Sai dai ku tafi wancan ƙasashen da kuka hada baki kuka kashe, kuna kashe al'ummar Nijar. Nigerian gaya muku. Ina fatan kun gane kuma wanga abun da yake faruwa a Nijar. Wai Tchiani da wanga Muhammadu Yusufu suka tafi suka yi ostama da ƙasashen waje, wai suka kawo Boko Haram, suka kawo Boko Haram da kai mine, ba abin da suka bari wanda zai cutar Nijar. Yanzu can ƙasashen waje kullum suna zuwa, ina da labarin su. Mu muna da labarin su duka, muna da asirin su duka. Waɗannan 'yan kidnappers kin nan. Wai su ce su Tchiani wai ya tara mutanen Nijar, wai shi ya ce zai sa Nijar ya ci gaba, insha Allah, wai wasu maganganu yake faɗi, wai mutanen Nijar duka na ga kamar su yarda da shi. Wanga macin amana ne. Ya ma ku dan ba da gige ba za ku yarda da macin amana wanga? Waɗannan macin amana ne. Wanga da basu da tabbaci kwata-kwata. Basu da amana kwata-kwata waɗannan. Banda cutar ƙasa, banda cutar al'ummar Nijar, ba su da wani ra'ayi a kansu. Waɗanda suka gane abubuwan da suka yi a Nijar, su ma an ba da kuɗi suka riƙe bakinsu suka zauna, sun yi shiru, suna ta zamansu, suna kallo abin da suka yi. To, Allah yana nan ai. Al'umma ba sa cutuwa haka nan. Wai suka tafi suka yi istama da Boko Haram, suka kawo Boko Haram suna kashe-kashen al'ummar Nijar, wai man kin ma har yanzu an zaida shi, wai baya huta. Amma su suna ci, muna da labarin su ai. Mu muna da duk bayanan da yake ya shafi Nijar. Duk abubuwan da suna faruwa a Nijar, ba Nijar ba, ko ƙasashen waje ma muna da abubuwan da suna faruwa a can. To, ina fatan Nigerian ku gane wanga abun. Wai duk a kwanan nan na ji ana kashin al'ummar Nijar duka. Wai suka tafi suka yi istama a ƙasashen waje, wai suka ce mutanen Nijar da yawa ne, ba su da amfani. Wai su yi istama da Boko Haram su kashe waɗannan mutane na kauyukan duka. Ai muna gani da idonmu suna kashe. Suna kashe mutane na kauyukan nan yammacin Nijar duka. Kwanan nan ma suka je wannan wa sunan shi, wani gari suka je suka kashe dukkan mutanen, yara da mata da mutane kawai, mutanen talakawa kawai suna kashe a ƙasar Nijar. Wanga abun wai sojawa mu ne, sojojinmu ba sa tsere ƙasanmu. Wai sojojin ma na ji su ma suna ba su kuɗi, suna da labarin, suna da abubuwan da suna faruwa, suna da labarin abubuwan da suna faruwa. To, sojojin Nijar ya kamata ku daure gindinku.
Ku ɗauki mataki bisa kan wanga abun, abubuwan da suna faruwa a Nijar. To, ko in kuka ga dama ka ku ɗauka mataki. Ai mu muna zuwa gare mu. Insha Allah nan da kwanan nan za mu shiga gunciyar tamu na MPLJ. Tabbas zai shigo a kwanan nan. Ban san ba in muka shigo wai ina za su huta. Ban ga ba hutansu ni kwata-kwata. Ban ga ba hutansu. Ai sun sani abubuwan da suka yi. Ina jin kaman sun ji mun taso za su gudu. Ina ji za su gudu. Amma ina da yakini cewa gudun ma ba lalle ba ne za ku gudu. Haka yawai kuke ko. Yanda kuna so ku cutu ƙasanmu. Mun gane aiko. To, Nigerian duka na gan wanga abun ba ku gane ba ne abubuwan da suna faruwa a Niger. Ina ji ba ku gane ba. Ko kun gane kuna ta kallo walla ban sani ba wanga abun da yake faruwa a Niger. Waɗannan mutane babba babba wanda suna cikin hukuma, amma duka na san sun sani. Amma ba su da ra'ayi kan ga wanga abun. Wani ya tashi ya yi magana ma sai su ba shi kuɗi ya zauna. Abubuwan da suna faruwa a Niger. Insha Allah Nigerian wanga abun sai gare. Ya zo ƙarshe wanga abun. Insha Allah kamar yadda kuka sani ina muku bidiyoyin ɗin nan. Insha Allah kwanan nan za mu shigo. Insha Allah za mu kama ƙasanmu, za mu sa ƙasanmu ta yi ta ci gaba. Wanga ƙungiyar tamu na MPLJ yana son cin gaban ƙasan shi, yana so al'ummar Niger su samu lafiya, yana so tsaron ƙasan shi. Insha Allah za mu shigo gare ku. Na bar ku lafiya, za ku gan mu.
Jama'a, kun ji irin bayanan da wannan ɗan ta'adda ya yi, inda ya ce kuma lalle za a gansu. To muna roƙon Allah, duk da Allah ya kawo wa'innan 'yan ta'adda suka shigo wa'innan ƙasashe domin wannan harka na ta'addanci, to Allah ya tona asirinsu kamar yadda suka kawo lalle a jihar Mali aka ragargaza su. To Allah sa idan sun shigo ƙasar Nijar suka kuma ƙara dawowa Mali da ita Burkina Faso, to Allah ya ƙara tona asirinsu nan ma a ragargaje su. Tun da can ma ba wai sun samu nasara ne ba, amma maimakon su haƙura har yanzu kuma ba su haƙura ba, suke fitowa suna faɗar irin waɗannan maganganu marasa daɗi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.